Abinda hadisin Annabi ya nuna, Allah na samar da yaro ne daga maniyin namiji da maniyin mace. Su a likitanci suna ganin cewa namiji a maniyinsa yana saukar da X chromosomes da Y chromosomes, right? Ita kuma mace na saukar da X chromosomes ne kadai. Da haka Y chromosome din namiji za su haɗa X ɗin mace sama da XY, ko su haɗa Y mace sama da Y XX. Da haka amma abin da Annabi nuna mana shine mace na da maniyi kuma da maniyin ta ake halitta. Allah ya sa an fahimce ni sosai. Ina so a gane matsalar ne mai kyau. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim, hadisin Ummu Sulaim, gyatumar Anas, afwan, Ummu Sulaim, hadisi 311. Ina cikin Sunan Nisa'i, hadisi 195, Ibn Majah hadisi 600, Ad-Darimi hadisi 791. Ummu Sulaim annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil mar'ati tara fi manamiha ma yara rajul. Ummu Sulaim ta tambayi Annabi ya matsayin mace ta ga irin abin da namiji yake gani idan ta yi mafarki. A mafarki ne ta kwanta sai ta ga irin abin da namiji yake gani idan ya yi mafarki. Annabi sai ce idan mace ta ga irin abin da namiji ke gani ya kwanta yi mafarki, irin abin da yake fitarwa a jikinsa, idan mace ta gani, Annabi sai ta yi wanka. Da aka sai take cewa, ya manzon Allah, haka na yiwa? Annabi sai ce na'am, ƙwarai na yiwuwa. Fa min aina yakunu shabahu? Manzo Allah ya ce to idan har mace ba ta da mani, ta yaya ake samun kamanceceniya? Annabi sai ya ce inna ma ar-rajuli ghalizun abyadun. Kun ji definition da kada zu? Annabi anan sai ya gaya mana, ya ce manzo Allah ya ce ruwan maniyin namiji mai kauri ne, fari ne, wa ma al-mar'ati, Annabi ya ce ruwan maniyin mace kuma raqiqun asfar, siriri ne, yalo. Fa min ayyuhuma ala? Manzala sai ce dukkan wani a cikin su wanda ya rinjaye aw sabaqa, ko ya riga ɗayan zuwa mahaifa, ya kunu minhu shabahu. Manzala ya ce yaro da wannan zai yi, da wannan wanda nashi ya fara zuwa ko ya fi yawa, da shi zai yi kama. Kenan idan ruwan maniyin namiji ya fara zuwa mahaifa, yaron zai yi kama da babansa. Ku riƙe wannan maganan, kamanceceniya muke yi. Za mu zo magana ta ake samun ɗa namiji da ya mace a hadisin Annabi. Idan ruwan mace ne fara zuwa mahaifa, yarinya za ta yi kama da uwarta ko yaro zai yi kama da uwarsa. Idan ruwan maniyin namiji ya rinjaye akan ruwan maniyin mace, yaro zai yi kama da babansa a wannan ruwayar. Idan ruwan maniyin mace ya yi yawa akan ruwan maniyin namiji, yarinya za ta yi kama ko yaro zai yi kama da uwarsa a wannan ruwayar. Yanzu mun fahimci wannan fikin guda ɗaya. Na biyu, akwai ta riwaya still tana cikin Sahih Muslim, hadisi 312. Annabi ke cewa idza kana minhuma ma yakunu min ar-rajuli faltaghtasil. Annabi sai ya ce idan har ya zama irin abin da yake fita a jikin namiji ya fita a jikinta, Annabi to dole ta yi wanka. Wani ya tabbatar da mace na da mani kenan. Shi yasa Imam Nawawi a cikin shin da ya Sahih Muslim, juzi na farko, shafi 210, yace ita mace idan mani ya fita a jikinta, yace wajaba alaiha al-ghusl, dole ta yi wanka, kama yajibu ala rajuli bi khurujihi, kamar da idan namiji ma mani ya fita masa zai yi wanka. A Nawawi ma ya fahimci mace na da mani. Shine ikhtiyan al-Qadi yana cikin Ikmal Fawaid Muslim, shine ikhtiyan Salih Usaimin, shine ikmal na diwa daga cikin malaman da suke sharhin Bukhari da Muslim cewa mace na da mani a musulunci, dogaro wannan hadisi. Sannan yake cewa ga ajma al-muslimi ala wujubil ghusli ala rajuli wal mar'ati bi khurujil mani aw ilaji dhakar fil farji. Yace malaman musulunci sun ittifaqi cewa wajibi ne mace ta yi wanka idan mani ya fita a jikinta ko kuma kan al'auran namiji ya ɓace cikin al'aurarta. Yace sannan shin wannan mani ya fita da sha'awa ne? Yace za ta yi wanka, in ji shi Annawawi. An fahimce ni? Yace sannan kuma wani lokaci mani mace na sauka, yace idan ta yi dogon tunani da sha'awa, kamar da kasan namiji idan ya dogon tunani na sha'awa maniyinsa na sauka, haka ita ma mace. Yace wani lokaci yadda kasan namiji na fitar da mani a bacci idan ya yi mafarki, mace ma na yin mafarki kuma ita ma ta yi releasing mani kuma ta gani a jikin tufafinta. Yace wani lokaci ana jin fitansa, wani lokaci ba a jin fitansa, musamman a mata. Namiji yana jin fitan shi ko da a bacci ne, in dai bacci bai masa ba, shi ma lokaci yana yin mafarki bai ji fitan shi, sai da safe ya gani a jikinsa. Amma mace yace takan iya yiwuwa ya fita bata san ma ya fita bai ta gani a jikin tufafinta. Yake cewa idan mace ta ga namiji yana tarawa da ita a mafarki kuma ta tashi sai ta ga falata shay'an, sai bata ga wani abu a jikinta ba, ta duba jikin pants ɗinta babu komai, jikin abin da ta kwanta da shi bata ga wani abu ba, ta duba al'aura ta ga babu wani abu na mani da ya sauka, fala ghusla alaiha, babu wani wankan da za ta yi. Kamar da kasan namiji in yi mafarki yana tarawa da mace, kuna wani abu na sha'awa da mace, kuma sai ya farka bai ga wani abu ya fita a jikinsa ba, babu wanka a kansa. Ba mafarkin ake wanka ba, ana wa fitan mani ne wanka.